Sai a ce masu cutar sikila ba za su iya yin lafiyar rayuwa ba. Kun gane nan? Na yi kama da mara lafiya? Sunana Shamsiya Bura Ahmed. Ni SS ce kuma ina cikin ƙoshin lafiya saboda ina bin matakan da suka kamata. Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi yawan masu fama da cutar sikila a duniya. Sikila dai cuta ce ta gado wadda ke sauya fasalin ƙwayoyin jini, wanda lamarin kan jefa masu fama da ita cikin mummunan yanayi. Bari na gaya muku wasu abubuwan da nake yi da ke taimaka min. Na farko dai, ina tabbatar da ganin likita don samun kulawar da ta kamata a ko da yaushe. Na biyu, ina ƙoƙari wurin kare jikina daga sanyi da kuma shiga ruwan sama, domin suna daga cikin ababen da ke jawo mana rashin lafiya. Na uku, yana kuma da kyau mu masu sikila mu kiyaye shiga wuraren da ke da tsananin zafi. A dai nemi tsaka-tsaka kawai. Sai kuma ƙauracewa shiga damuwa da kuma kiyaye yin fushi, don hakan na iya tayar mana da ciwo. Sai uwa uba, cin abinci mai gina jiki yana da matuƙar muhimmanci a gare mu. Muna cin abinci mai inganta lafiya domin yana daga cikin abin da ke ƙara mana ƙarfin lafiya da kuma ƙarfin jiki. Daga ƙarshe, ina so na yi amfani da wannan dama na yin kira ga 'yan uwa maza da mata domin mu haɗu mu ba da ƙarfin gwiwa wajen yaƙi da wannan cuta ta hanyar sanin genotype ɗinmu kafin aure. Shi ne kaɗai zai taimaka mana wurin kaucewa haihuwar yara masu sikila. Ku sani cewa ba a iya kamuwa da cutar ta hanyar cuɗanya kamar yadda wasu ke gani. A daina tsangwamar marasa lafiya. Muna fatan mutane za su gyara su kuma faɗakar da waɗanda su ma ba su sani ba game da ita wannan rashin lafiya.